Abinda mutanen kudu suka yi a Port Harcourt sanda tankan mai ya faɗi a cikin gari, haka ya kamata mutanen arewa su yi a Niger sanda tankan mai ya faɗi. Abinda ya kamata mu gane a nan shine cewa product ɗin fetur yana ɗaya daga cikin highly inflammable products waɗanda suna saurin kamawa da wuta ne. Ba sai an sa ashana ba ko lighter in za ana son a kama da fetur da wuta. So idan ka duba a daidai lokacin da tankan man nan ta faɗi, shi fetur ko wannan tafiyan da mutane suke yi, wannan suna producing heat. So wannan heat ɗin da ya kai certain temperature, dole zai tashi da wuta, sanadiyan da ya jawo rayukan asarar mutane da dama. So amma abin da ya kamata mutanen arewa su gane cewa ya kamata mu fara yi maka orientation, don kaga sanda tankan man nan ta faɗi, ya kamata a ce mutane suna guduwa ne a normal sense. Wanda ya san menene fetur kuma me zai iya kamar da fetur da wuta, bai dace a ce ya shiga yana iban man nan ba, saboda rayuwa ba ta kai ɗaya da mai ba. Amma to bari ka duba ka gani, wannan a shekara ta 2023 kenan sanda tankan mai ta faɗi a Port Harcourt. In ka duba ka gani, wannan tankan mai ma ta faɗi ne kusan cikin gari ne, amma cikin seconds mutane duka sun gudu. So ya kamata a ce gwamnatin Najeriya da 'yan kwana-kwana suna yin orientation da language inda mutane suke fahimta, a sanar da mutane illoli da suke ciki na idan sun ga tankan mai ya faɗi su tsaya har su ce za su iya ɗiban man nan. Saboda menene? Shi fetur kamar iska ne, in ya tashi a nan, wanda yake a kusan kilomita 1, in dai zai iya kaiwa wurin, zai iya cin mishi. So kaga bambanci kenan da ya kamata a ce mun fahimta kenan. In tankan mai ya faɗi a arewa, yana yawan cin rayukan mutane. Yana ɗaya daga cikin abin da gwamnati ya kamata ta mai da hankali kai, abubuwan da suke yawan faruwa a arewa kuma suke kawo asarar rayuka al'umma da dama. So ya kamata mu ma mutane mu wai kan mu faɗa, mu gane cewa in muka ga tankan mai ya faɗi, ya kamata mu gudu ne da gudu mai nisa. Sannan duk lokacin da kai ko da kana cikin motan ka ne, so in babu wurin da ya kamata ka yi parking, ya kamata a ce ka fita ga cikin motar nan, saboda sai ka ga yadda ta yi. So me yasa ne a Najeriya, mostly a arewacin Najeriya, don sanda tankan mai ya faɗi, instead of mutane su dinga guduwa zuwa wurin safety, so zaka ga mutane suna ƙoƙarin ɗiban man? So ya kamata a ce an fara orientation na wayar da kan mutane a arewa da menene zai faru a sanda lokacin da tankan mai ta faɗi cikin mutane ko kuma a cikin hanya, me zai iya producing na heat. Shi ya kamata mu gane cewa ba lalle ba ne sai an kunna wuta fetur zai iya ignite. Ku kasance tare da Motivational Success TV domin bayyana muku manyan abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya. Kuma za ku iya tallata labaranku tare da Motivational Success a Najeriya ko a ƙetare.